Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne za mu koyar da yadda ake yin bypass akan manya-manyan wayoyi, wato kamfanin MTK, kamar irin su Infinix da sauran su Tecno haka da ake yayi, da kuma manya-manyan irin su Gionee da ake magana. Amma inda za mu koyar da bypass din shine ta hanyar inda za a cire shi akan waya MTK. Mun koyar da ina yawan koyar da ilimin bypass a wannan channel, wato ta yadda za a ce ina sa online. Mutane da yawa suna kuka akan cewa wannan abun wasu abu yana zama su long process, tunda za a ce idan mutum tashi bypass din yana shan wahala. To sai suke cewa in dinga koyar da su yadda za a dinga cire cikin saƙon ɗaya. Misali, kamar da ce za ka ɗora shi a kwamfuta, za ka yi cikin saƙon 1 zuwa saƙon 5 za ka cire wannan security. To abin da ya sa ban koyar da irin wannan abun ba, kamar yadda kuka sani, mafi yawancin irin wanda ake yi yanzu, musamman Infinix da kuma sauran su Kano, akwai abin da ake kira DA a jikinsa. To idan ba kuma mafi yawanci in dai waya ta haura version 10 zuwa version 11 ba ta fiye akan Miracle Thunder Edition ba, sai ka sa mata wata software daban. To shi sa ku ga ban fiye kawo shi a cikin wannan channel din ba. Amma saboda mutane suna yawan tambaya, zan koyar da ku yadda ake din. Sai dai kuma ya zama wajibi gare ka kafin ka fara wannan aiki na bypass, ya zama kowace waya ya zama na cewa kana da DA ɗinta a nan ka. Me ake nufi da DA? DA wani abu ne da za a ce shi ma kamar file yake, kowace waya tana da irin nata, ta yadda za a ce idan za ka ga duk lokacin da ka ɗora ita waya za ka mata bypass, mafi yawancin da ta haura version 6 zuwa version inda ka ta haura version 6 haka ka ɗora ta akan Miracle za ka mata bypass, za da za ta ce da kai wannan download boot H ɗin nan, sai ta kame. Wata ma an ba sa ba ka buɗe ta ka ɗaga batirin ta sannan za ta kawo, kuma wata kai ta kunnu ta ki kunnuwa ga baki ɗaya. Ƙarshen ta wannan tunanin a cikin ku wani ya taɓa zuwa zai wannan aikin garin wannan aikin, sun je suna rigima da mai waya, saboda abin da yasa ba shi DA ta sa aikin ba yiwa. Saboda haka zan koyar da ku menene DA din a cikin wannan shirin na yau. Zan koyar da ku menene DA ɗin, kuma ake samun sa, sannan kuma a cikin wani irin wayo ake saka DA. Amma lallai na saka mai cikin bidiyon namu kai tsaye, dan kai bako na cikin Allah baka taɓa ta ba sai yau, lallai na saka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙaura, ka zaɓi kama all, tunda za su duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Idan kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon inda ba mutane. Saboda haka nagode, Allah saka alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kafin mu je ga cikin bidiyon namu kai tsaye, ya kamata in fara gaya muku wa'annan irin wayoyi ne aka fi samu su DA. Misali, kamar wani irin wayoyi ne suka fi buƙatar DA. Mafi yawanci kamfanin Tecno da kamfanin Infinix sun fi buƙatar DA, sai da wani lokacin Vivo ko kamfanin Itel MTK su masu kan zuwa. Saboda haka mafi yawancin DA da kaji ana faɗi, to an fi ɗora shi a ɓangaren wayar MTK. Misali, abin da ake nufi da irin wayannan wayoyi su ne irin daga dangin abin da fara kan Super 2 Power zuwa X5010 zuwa Hot 6 zuwa Hot 5 zuwa Smart 5, Smart 3, Smart 1, wannan Spark 3 KB7 kenan, da irin Spark 8 ɗin nan, Spark 9, Hot 9, Hot 10, duk da sauransu, da irin da wannan wayoyin da ake yayi, irin wannan manya-manyan. To su ne irin wayoyin da suke buƙatar DA, wanda idan za a ce aka kama maka aikin su baka mallaki DA din su ba, to tabbas kana ruwa inda kace za ka yi bypass akan su, domin za ka iya zuwa ka je ka jona, inda baka da DA ɗin da ka jona su wayannan wayoyi su je su kame, hasali ma shi ka daga batan su, sannan za su ci gaba da kawowa. Iya dana da aka musu, in ka ce aka musu bypass da Miracle Box, to iya dana da aka musu ba su kawo ba, har sai ka kwance su ka daga batan su kame sannan za su kawo. Don haka kana yin flashing ya zama wajibi gare ka a cika mallaki DA. Kamar yadda kuka ga rubuta kamar haka ɗin nan, shin menene DA kuma ina ake samun sa? Abin da ake nufi da DA, kamar yadda na faɗa a farko, shine DA wani abu ne wanda za a ce zaka mallake shi, saboda wasu mutane sukan ce da shi da file, wasu sukan ce da shi DA file. To amma mun fi kiransa da DA din anan, saboda kamar yadda muka shi a rubuce, DA din zai fi daɗi akan ka ce da shi da. Mafi yawanci irin wannan abin yana zuwa ne shi ma ya fi zuwa kamar a kilobyte 300 ko kuma kilobyte 500, ko kuma gashi wani 1 megabyte, in ya yi tsayin duniya dai ya kai 3 megabyte. Saboda kala biyu ne, akwai wanda yake zuwa da kala ɗaya a wannan file guda ɗaya a cikin sa, akwai wanda yake zuwa da file guda uku, wanda sai ya zo da wannan MT65 na scatter da sauransu sannan ake sa shi. Saboda haka yana da kyau a ce gare ka wannan ya flashing, dole ne ka mallaki wannan abu, saboda ya zama cewa duk wanda aka maka zaka samu ka saka shi kai tsaye. Hanyar da zaka bi ka same shi shine akwai DA kala kala, kamar yanzu gaya muku, idan ka je irin needrom.com zaka same shi a can na sayarwa, ko kuma ka je irin hobatech.com akwai shi na kyauta. In ka je kuma irin ɓangaren su easyformula.com, nan ma akwai shi na sayarwa. Saboda haka yana da kyau a ci gare ka idan zaka yi aikin ka mallaki na kuɗi, saboda na kuɗi ya fi garanti akan ka je ka mallaki na kyauta. Saboda na kuɗi duk wanda ka dora ka sama kana matsala da ta, amma lokacin na kyauta in ka dora waya ta kan iya ɗauki ga baki ɗaya. Don haka idan na kyauta kake buƙata, ka je Google ka rubuta download, sai ka rubuta sunan wanda kake buƙata, sai ka sa DA a gaba. An ka rubuta za su baka ci kala kala, sai ka zaba ka sa. Idan kuma na kuɗi kake so, ka je ka rubuta, ka je easyfirmware.com, a can ake sayarwa, ko ka je ɓangaren needrom.com ko kuma Room Kings da sauransu. Duk wannan website ne da suke sayar da irin wannan. Sannan kuma idan mutum yana ganin hakan zai zama masa da wahala, to.
To mun yi zipping ɗinsa, saboda haka sai ka yi magana, sai in gaya maka farashin sa, suka siyi folder ga baki ɗaya. Wanda kuma suka siyi hard disk a gare ni, akwai wanda suka siyi hard disk, in sun siyi hard disk wannan ba da su muke magana ba, saboda komai da suke buƙata na riga suka a ciki, kawai mutum ya je hard disk ɗin ya aiki da shi. Saboda daman shi an samar da shi ne saboda a kowane sun koya haka flashing ɗin, sukan yi magana cewa sun iya flashing ɗin, to amma ko ba sai da su samu kayan aikin ba. Wannan ya muka samar da shi muke sayarwa da mutane shi. Sai tambaya ta gaba da kuke kallo, kamar da aka ce da wace software ake sa DA. To software da suke sa DA a jikin waya ake aiki da sauran sa DA wannan wajen yin bypass kenan suna da yawa, amma da suka fi shura su ne akwai irin su CM2 haka, wato Chinese Miracle, akwai irin su NCK haka, akwai kuma ɓangaren su EFT Dongle, akwai ɓangaren Miracle Thunder Edition da sauransu dai. Wannan duk wannan software ne manya-manya wanda ake aikin DA da su. Saboda haka daga ciki dai wanda muka mallaka su ne Miracle Thunder Edition, wanda in Allah ya yarda ina nan da ba da jima ba insha Allah zan kawo muku kyauta ta ɓangaren EFT tool, EFT kenan, wace dongle na shi ma babba wanda ya fi Miracle Thunder Edition aiki nesa ba kusa bayan Allah ya yarda akwai target ɗin da nake nan da kamar kwanaki kaɗan, sati ɗaya nan zuwa 2 insha Allah zan sauke muku shi. Box ne wanda babba ne gaskiya, wanda yana shike manya-manyan wanda gaskiya baya ma mafi yawancin ƙananan wayoyi ya fi manya, dama shi da manyan wayoyi aka yi shi. Saboda haka shine kyautar nake son zan yi muku ta nan gaban Allah ya yarda. Bacin ɓangaren EFT Dongle sai ɓangaren NCK shi ma da muna nan za mu kashin Allah ya yarda, daidai irin wannan box ne wanda suke sheke manyan wayoyi insha Allah. Don haka kan na cika ko da zance, bari mu je mu yi abin da ya kamu, saboda idan na tsaya dogon magana zan tsaya ne muku misalai da yawa wanda za a ci har bidiyon ya tsaya a kasa gane cewa me muke yi. Don haka mu je mu koya muku yadda za ku yi aikin yanzu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za ku yi cire bypass akan wannan waya kenan X624B. Wannan ita ce ake kira X624B Infinix kenan Hot 7. Majority masu flashing, idan ba an koya maka abin ba, za ka gaskiya kana shan wahala wajen yin bypass ɗinta. Sanin kowa dai mafi yawancin Tecno, wannan mafi yawancin Infinix ko Tecno irin waɗannan sun fi zuwa a MTK, sannan kuma ana zaɓar boot H. To amma wata koda ka zaɓa mata wannan automatic boot ɗin ba zai buɗe mata ba, dole sai ka sa mata abin da ake kira DA. Don haka wannan darasi namu ne insha Allah za yi magana ne akan DA insha Allah. Yanda za ka sa DA akan waya shine magana da za mu yanzu a nan darasi. To shi wannan aiki ana yin sa da Miracle Box, sannan ana yin sa da GSM Aladdin, ana yin sa da EFT Tool, ana yin sa da NCK, ana yin sa ga sun dai. Mafi yawancin software flash manya-manya suna yin wannan aiki. To amma saboda ni dama na gaya muku muna aiki da crack ne misali, kuma abin nan muna yi ne saboda su wannan masu ƙarancin kuɗi kenan. Don haka wanda ba su da box su ma zan koya musu wannan abu. To daman na saka muku sabon Miracle, ita ma ita zan koya muku yadda ake sa DA kenan da cikin Miracle. Don haka za mu je cikin aikin namu gadan-gadan. Misali dai kafin dai man fara aikin dai zan nuna muku washin me ma shi bypass tukunna, me ma FRP bypass akan waya. Kamar da kuke kallo, waya ce misali ita wannan Infinix aka kawo maka misali kamar ka mata flashing ko kuma ka sa mata file, ko kuma lokacin za ka ga idan mutum ya je wiping haka na wayarsa, kamar tana masa misbehave na wasu abubuwa haka wanda bai yarda da su ba, to sai samu sai share ta gabaki ɗayanta. Bacin ya share ta, to ai kowa sun dama ta gama sa sunanta kamar haka, ta sa XOS, ta sa Infinix ɗin nan kamar haka, za ku ga ta buɗe muku ta muku welcome ko. To misali sai aka ce sai ita wayar ta ƙi huciya, to alamu na cewa Google account ya hau kanta. To shi Google account ɗin kamar da kuke kallo yanzu gashi ita dai wayar na kunna ta haka tana searching. To zan nuna muku yadda Google account yake akan ta. Misali kun ga yanzu gashi mun kunna ta, tana cewa "Just a second." Misali gashi ta ce da kai "Connect to mobile network", kun gani ko? To misali bacin ta tambaye ka haka, sai ka zo sai ka wuce kai skipping kamar haka. Za ka ga idan kai skipping, to za ta dinga cewa da kai "Connect to wifi". Kun ga za ta yi wannan abin kenan. To wannan abin mafi yawanci za ka sa, misali za ka sa software ta Miracle Box, za ka ga ba za ta buɗe maka ba.
To yanzu zan koya muku yadda za ku cire da Miracle Box ɗin kamar yadda kuke gani tana cijiya. Saboda haka zan koya muku yadda za ku cire da ita ta muku.
To majority masu flashing idan suka wannan abin, idan suka ga ita wayar ba ta yi ba, su dinga tunanin ai ita wayar ba za ta hawa kwamfuta ba ko kuma wani abu, ko kuma su dinga cewa software su ba ta iya da ita wannan waya kenan ba. To kaka samu damuwa, zan koya maka abin da zaka sa ita wannan Miracle ɗin taka ta wuce. Don haka dole sai kana aiki da Miracle sama da 2.27a, kuma na sauke su daman tun a can description da tun wancan lokacin da na sauke muku ita, na koya muku yadda ake install ɗinta. To don haka yanzu zan koya muku yadda za ku sa shi wannan DA kenan. Ita irin wannan wayar in an kawo muku daga nan har zuwa su Hot something, ga sanar da sauransu da Hot S ɗin su Factory suwa da sauransu, duk sai ka sa musu DA suke wucewa. Don haka yanzu zan je buɗe software ta Miracle Box in koya muku yadda za ku yi skipping na shi wannan Google account.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Thunder Edition ɗin, mun buɗe ta kamar yadda kuke kallo. Sai mu zo ɓangaren MTK, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka saka ƙasa a hankali. Misali, daga nan ƙasa ga wanda aka ce da kai custom setting ɗin nan, sai ka zo inda arrow ɗin nan nake kansa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to ga wani an ce da kai kamar DA, kuna kallon sa daga nan ɓangaren kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to daman kan desktop muka aje shi file ɗin namu, sai mu zo kan ɓangaren desktop, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, gashi an ce Infinix X624V daga nan ɓangaren mu kenan, sai mu taɓa kamar haka. Misali, bayan mun buɗe shi, ga wani ɓangaren folder a cikin sunan sa, sai mu sake taɓa mai da bikiri akai. To ga inda aka ce MTK all in one DASP, sai mu taɓa shi mai da bikiri akan sa kamar haka. Bashin ya shigo, sai mu zo daga nan ɓangaren, gashi an ce da mu DA file daga nan ɓangaren, sai mu zo sai mu kama tick din good akan sa, sai mu taɓa kamar haka misali. Bayan mun taɓa, sai mu zo wanda aka ce da mu unlock and fix ɗin nan, wanda aka ce unlock/fix ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ga wanda aka ce da kai clear setting FRP daga nan ɓangaren ka na ɓangaren dama, sai ka taɓa shi kamar haka, tick akan sa. Bayan ka taɓa, sai ka sauka ƙasa a hankali, sai ka taɓa kalmar start button. Kana taɓa kalmar start button, zai nuna maka alamar N da Y, sai ka danna ɓangaren N a cikin computer ka, kuma ka taɓa gwanda aka ce da kai no ɗin nan, sai ka taɓa shi misali kamar haka. Nan gwanda aka ce da kai no ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to za mu je yanzu mu ga abin da wayar tamu za mu sai mu dawo mu ci gaba da aikin namu.
Bayan ka gama saita software ga ta Miracle Box, ka taɓa start button, ya za ka yi kai connecting zuwa ga kai connecting din wannan ita wannan wayar kenan zuwa ga computer ka? Inda dama na gaya muku, ita ma wannan wayar MTK ce. Don haka abin da ake buƙata da kai shine kamar da kunna ta haka ɗin nan, to ita wayar zaka ɗauke ta kamar haka. Bacin ka wannan, sai ka kashe ta. Bacin ka kashe ta, to zan koya muku yadda za ku zara shi wannan, inda za ku yi wannan aiki kenan na ita MTK. Bacin ka gama sai ta start button, bacin ka kashe wayar kamar haka, to ka bai tukun sai ta gama mutuwa. Bacin ka gama sai ta kamar, bacin ta gama mutuwa, ta mutu kamar haka, to wannan shine USB cable ɗinka. Ba a buƙatar ka danna komai ta a jikin wayar, ba a so ka danna komai a jikin wayar. Kawai abin da za ka yi, bacin ka kashe wayar, ka zura USB ɗin a jikin wayar kamar haka. To bacin ka zura, mu kalli kwamfuta yanzu, za mu ga abin da za ta yi.
Kamar yadda kuke kallo, ta gama rasa da mu "Need wait a few minutes, the phone is switched." Misali kamar kenan ita wayar ta gama, tana cewa ka jira ta, ita wayar za ta kunna kanta. To kawai suka zare ta, sai ya kunna ta. Saboda haka za mu je mu zare wayar tamu, sai mu zama gwada mu ga abin da ta
To yanzu alhamdulillahi, ita wayar mu, wato Infinix ɗin nan tamu Hot 7, ta gama, mun gama wannan aiki kenan. To bacin ka gama, zaka ka zo ka kunna ta gani, sai ka zara USB din kamar haka. Bacin ka zara USB din, sai ka kunna wayar kamar haka. Bacin ka kunna ta kamar haka, sai ka jira ta yi searching kamar yadda kuke kallo. Gashi yanzu na kunna ta, ta yi searching. Bayan ta gama searching, za ta turo ka guri kamar wannan. Kamar yadda kuke kallo, gashi ta zo ta ce da kai "Touch file privacy policy", kuna kallo ko? To bacin ta turo maka nan gurin, sai ka taɓa wannan a gari din kamar haka. To kun ga ta ce da kai "To start Android, enter your password." Kun ga ta tambaye ka idan kana so ita wannan Android ta buɗe maka, to ka sa password ɗinka.
To kamar yadda kuke kallo, wani lokacin za ka ga bacin kawai taka bypass, akwai wayar da take maka hauka a tsara ta na normal security kamar haka. Wata tana wucewa normal, amma kuma wata bacin ka gaya mata tambaye ka sai ka sa security na kunna ta. Saboda haka idan ta maka, zan nuna maka yadda zaka share wannan abin insha Allah.
To kaga a nan gurin abin da zai kawo shi, kai da ka zo kai mata wannan, kai mata bypass, ina ruwanta tambayar wani password abun ka? To mutane da yawa idan ta musu wannan abun, sai su rasa za su yi solve wannan matsala. To don haka ka mutar da hankalinka, zan koya maka yadda za ka fitar da wannan matsala. Bacin ta ce da kai haka, to sai ka kashe ta. Kashe ta za ka yi. Kun ga gashi ta wannan gurin, sai ka kashe ta kamar haka. Bacin ka kashe ta, sai ka jira sai ta mutu. Bacin ta mutu, to abin da ya kamace ka yanzu ka mata shine zaka mata wiping. Kamar yadda ka sani, wannan shine wannan makunnar ta kunna kenan, wannan shine board ɗinta na karowa. Sai ka hada shi, ka danne saka a tare, sai ka danne saka a tare. Bayan ka danne, sai ka daga wannan makunnar, sai ka danne makunnar sama. Kun ga ta kawo. To sai ka daga wannan makunnar ta kunna ta, sai ka danne makunnar sama. Haka ta zo ta kaka XOS ɗin nan na ta ce da kai "No comment". To bayan ta ce da kai haka damu, sai ka dinga taba da shi makunnan ƙasa kenan da kuma bola na sama, ka dinga danna saka a tare, ka dinga danna saka a tare. Kaga ta watsu ka nan gurin. To da ta kaka nan gurin, gashin ta ce da kai "Reboot system now". To ba shi zaka shiga ba, ka sauka can ƙasa. Sauran wayoyi kun san ana yin wiping ɗinsu ta wipe data factory reset ɗin. To amma ta wannan in ka ce zaka shiga, ɗaukewa za ta yi. Don haka can ƙasa inda ta ce da kai "More" ɗin nan, nan wanda ta ce da kai "More", shi zaka taɓa kamar haka, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, sai ka shiga wanda aka ce da wipe data ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, Ta watsa maka dogon rubutu, sai ka ce ita yes ɗin nan, sai ka zana wanda ta ce da kai yes, sai ka danna shi kamar haka. Kun ga yanzu misali gashi ta ce da ku wiping data, ga can ta ce da ku data wipe complete. Kun ga alamun na cewa ta gama shi wannan wiping din kenan. To bacin ta gama, wannan gwanda ta ce da kai gashi daga nan sama ta ce da kai reboot system now, sai ka shige shi kamar haka. Bacin ka shiga, to za ta kashe kanta ne ta sake kunna kanta kamar da za ku gani. Kun ga ta kashe kanta, ta kunna kanta. To da ta kunna kanta ɗin nan, za ta yi dogon searching, akalla ba kasa ba ta ɗauki kamar minti 10. Saboda haka ni yanzu ina yi muku tutorial ne, don haka ba na so a cewa sai mun jira ce ta tsaya har ta minti 10 sannan mu ce za mu zo mu koya muku yadda za ku yi. Za mu ɗan jira ta na ɗan lokaci kaɗan, ko kuma za mu tara shi wannan searching da za ta yi zuwa gaba kenan. Yanzu misali kun ga ga wayar mu ta buɗe, ta gama searching ɗinta kenan. Bacin ta gama, wannan gwanda ce da kai start button, start ɗin nan sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa start, ta ce da kai connect to mobile network, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Bayan ka taɓa skip, kun ga yanzu da an kun kula wannan kalmar skip ɗin ba ta fitowa. To wannan shine bypass da ake nufi a jikin ita waya Infinix kenan, ko kuma kowace irin waya ma. In dai za a ci Google account ya hau kan waya, wannan skip ɗin bai zo ba, to alamu na cewa shi wannan abu kenan bai inda ake buƙata ba. Bacin ka taɓa shi, za ta ce da kai improve location, gashi na accuracy. To misali sai ka ce ita disagree, za ka ce ita. Bacin ka taɓa, sai ka ce ita disagree. To misali ta ce da kai kai skip ɗin nan, sai ka taɓa skip kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka taɓa wannan continue ɗin. Bacin ka taɓa continue, za ta yi searching kamar da kuke kallo. Bacin ta kaka nan gurin, ta ce da kai date and time, sai ka taɓa wannan next ɗin. Bacin ta kaka nan gurin, ta ce da kai name, adding your name allows your phone to personalize some application. Misali tana so ka sa sunanka ne misali dai akan in kana so ita wannan waya kamar da suna. To mu yanzu misali ba ma so mai waya suna, sai mu ce da ita next kamar haka. Bacin ka taba next, tana tambayar ka apply face unlock, misali kamar ka shigar da face unlock kenan naka in kana so a ce idan ba fuskar ka ba wannan waya ba ta dinga buɗewa ba. To ba ma so mu sai ta fuskar, sai mu ce ita skip. Bacin ka shiga skip, gashin ta sake tambayar ka, sai ka sake cewa ita skip anyway, sai ka sake taba kamar haka. Bacin ka taba shi, ta kuma tambayar ka unlock with fingerprint, misali tana tambayar ka akan cewa ka saka fingerprint naka. To misali shi ma sai ka ce da shi skip, ba ma so mu saka. Misali bacin ta kaka nan gurin, ta ce da kai protect your phone, gashin ta tambayar ka shin kana so misali ka saka security akan wannan wayar taka ne? To misali mu ba ma so mu saka, tunda dai ai ka mana aka mai mata aiki, sai ka ce ita not now. Bacin ka ce not now, ta sake tambayar ka skip secure lock, misali sai ka ce ta skip anyway, sai ka taba kamar haka, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba haka, za ta kaka nan gurin, ta ce da kai Google service. Wannan gurin ta tambaye ka, wannan gurin ta ce da sai ka taba wannan gurin da aka ce da kai more ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka, sai ka sake taba shi kamar haka. Gashin ta ce da kai accept, sai ka taba accept din kamar haka. Bacin ka taba shi, za ta yi dogon searching. Idan tana searching din, sai ka tsaya ka jira ta. Bacin ta kaka nan gurin, ta ce da kai choose the country, misali ta ce ka zaɓi ƙasar da kake ciki kenan, sai ka tafi a hankali. Mu yanzu kaga a Najeriya muke ciki. Mu yanzu da ke ni dan Najeriya ne, ya danganta da irin ƙasar ka. In kana kallon mu daga Niger ko daga wani guri da sauransu, sai ka taɓa ƙasar ka. To ni yanzu ni dan Najeriya ne, don haka za mu taɓa Najeriya. Bacin ka taɓa Najeriya, wannan wata ce da kai start nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ta tambaye ka disclaimer ɗin ta tambaye ka, sai ka ce sai ka taɓa wannan gurin, ta ce I have read and accept the terms of the above user agreement and the privacy policy. Kana kallo ko? Nan wata tambaye ka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan gurin ta ce kai next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka sake taɓa kalmar next kamar haka. Bacin ka taɓa, to sai ka jira ita wayar za su launcher is setting your desktop. Kana kallo ta tambaye ka. To yanzu gashi nan wayar mu ta dawo normal. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi kai bypass na Infinix, wato Hot 7 kenan, X624V. Za a ga X624 din kala kala ce. To yanzu dai na muku bayani ne akan DA din X624V. Don haka wannan shine hanyoyin da zaka yi bypass na ita wannan waya kenan, Infinix. To wannan shine hanyoyin da zaka bi kai bypass na wannan waya. Don haka wannan aiki ana yin sa ₦1,000 ko ka yi shi 700, ya danganta da irin adalcin ka. In kaga zaka iya yi wa mutum sauƙi, zaka iya masa ƙasa da haka, amma dai ni haka nake yi. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati kenan. Don haka da Allah ina so a share na wannan darasi zuwa ga social network irin su Facebook haka, irin su WhatsApp da sauran gurare, saboda yan uwa su gani su amfana. Mu burin mu ko da yaushe mutane su dogara da kansu, ba ma so a dinga yin zaman banza. Shi yasa muke koyar da wannan kasuwanci.